To jama'a, Donald Trump ya matuƙar girgiza bayan da ƙasar Iran ta kai hari a sansanin sojan ƙasar Amerika, kuma tuni ya nemi ƙungiyar NATO da ta shige musu gaba domin ganin cewa sun daidaita da ƙasar ta Iran. Tambaya gare ku malamai, idan mutum ya ji wuta ya tuba, shin tuban nan ta yi ko kuma akwai gyara a cikin tubar? Bayan harin da ƙasar Iran ta kai a sansanin sojin ƙasar Amerika da ke cikin ƙasar Qatar. Kuma fa ƙasar Amerika da ƙasar Qatar sun yi iƙirarin cewa wannan harin bai yi tasiri ba. Bayan wannan harin da aka kai wa ƙasar Amerika, tuni Donald Trump ya bayyana cewa yayi alƙawalin cewa ba zai bari wani abu ya samu 'yan ƙasar Amerika ba. Ba zai bari su yi asarorin abubuwa masu matuƙar amfani ba. A halin yanzu ƙasar Amerika tana cikin matsin abubuwa guda biyu daga ƙasar Iran. Kama da rufe Hormuz da ƙasar Iran ta yi iƙirarin cewa za ta yi. Kuma kamar da kuke gani, Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter inda ya nuna tsoronsa game da wannan gargaɗin da ƙasar Iran ta yi masa. Sakamakon cewa idan ƙasar Iran ta rufe wannan mashiga ta Hormuz, to ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya za su faɗa cikin bala'i. Domin wannan mashigar ta Hormuz ita ce take ɗauke da mai ɗin da ke zuwa a ƙasashen Turai. Kuma kamar da kuwa sani cewa a duk Turai babu wata ƙasa wadda ta kasance tana da man fetur face ƙasar Rasha. Inda wannan gargaɗin da ƙasar ta Iran ta ya tsorata dama daga cikin manyan-manyan ƙasashen Turai. Har Donald Trump ya fara yin rubuce-rubucen tsoro a shafinsa na Twitter. Amma shi me ra'ayinku game da wannan kalami na Donald Trump inda ya buƙaci ƙungiyar NATO ta shige masa gaba domin ganin cewa ta shawo kan ƙasar Iran? Wanda kuma biyo bayan ƙasar Amerika ta yi iƙirarin cewa wannan harin da aka kai mata bai yi tasiri ba. Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.